Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ya ‘yan uwana, ina so yin amfani da wannan dama sakamakon na ji al'ummar jihar Borno gobe suna so su tashi da azumi da zummar Allah ka ƙarshen wannan ta'addanci da rashin zaman lafiya da yake faruwa a ƙasanmu. Sai na ga ya dace da in jawo hankalin kan 'yan uwana wanda suke zaune a ƙasashen ƙetare da ma na gida. Wannan azumi ba wai lallai sai 'yan jihar Borno ba, wanda Allah ya ba iko a ko'ina kake a faɗin duniyan nan, in ka ji wannan saƙo, dan Allah gobe da ka daure, in Allah ya baka iko ka ɗauki wannan azumi domin Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Sannan kuma in an yi wannan azumi, masallatai, malaman islamiyoyi, a yawaita addu'a a goben nan, sannan kuma a daure a ba da sadaka a goben domin duk sanadiyar Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah kuma ya duba zukatanmu. Allah kada ka bari laifin wasu ya shafe mu. Allah ka ba ƙasar mu zaman lafiya. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka shiryar da su. Sannan ya shugabanni, ku sani ku ne aka yi muku rantsuwar da ba a taɓa yi muku ba. Tun da nake ni dai a Najeriya ban taɓa ganin rantsuwa irin da ta wannan karan ba. An rantsar da ku da Alkur'ani da azumin Ramadan a bakinku, waɗanda za ku shugabanta yawancinsu su ma da azumin Ramadan a bakinsu, kuma alƙawari kuka ɗauka. Bara muku misalin alƙawarin da kuka ɗaukar wa Allah. Dukkaninku, kowannenku lokacin da zai auri matarsa, ya je wajen iyayen matarsa suka gindaya masa sharaɗu a kan ‘yanmu, cinta, shanta, tufafinta, wajen da za ta zauna, lafiyarta, ka ce duk ka ɗauka. Sannan suka ɗauki ‘yarsu suka baka. To ka sani wannan alkawari da ka ɗaukar wa iyayen matarka daidai yake da alkawarin da ka ɗaukar wa Allah. Bari an baka misali. Wannan alkur'anin da aka yi ma rantsuwa da shi, kana ka ce wa Allah ne fa, ya Ubangiji, zan ɗauki bayanka, zan riƙon su kamar yadda nake riƙon ‘ya'yana, zan kula da su kamar yadda nake kula da matana, zan kula da su kamar yadda zan ba su lafiya kamar yadda nake kula da lafiyar matana da ‘ya'yana, sannan zan samar musu da ababen more rayuwa kamar yadda nake samar wa ‘ya'yana da matana. Sai ya zamana a ciki babu ɗaya. To kusan da wannan alƙawarin aka rantsar da ku, haka kuma kuka ɗaukar, ko da ku ba ku san haka ban, to haka kuka ɗaukar wa Allah wannan alƙawari. Yau mai faɗin la ilaha illallah da ma wanda baya faɗin la ilaha illallah, ai duka ku ne shugabannin, ko Allah ya ba ku kuka karɓa, kuka ce za ku iya. Yau gashi nan an mai da mu talakawa tamkar dabba, a zo a kaɗa mu daji, wai sai an siyo mu an dada mu cikin 'yan uwanmu. A zuwa ɗauke ka a kai ka daji sai an ba da kuɗi a dada kai cikin 'yan uwanka. Wa iyazu billahi. Ko kuna kwance gida da AC, mota da AC, ga jami'an tsaro, alƙawarin da kuka ɗaukar wa Allah shiru. To ku sani billahi azimu akwai ranar ƙin dillanci, ranar da za ku zo kuna kuka da idanunku a lokaci. Su kuma albarkacin manzan Allah, duk wani talaka da aka zalunta, Allah ka sa wannan zaluncin da aka yi masa, Allah ka sa shi ne sanadin shiga aljannarsa, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.